Shi kuma wannan ba Allah tambaya yake, ya ce malam, ni sana'a nake ta jakkai. Ina sayan jakkai ina kai Najeriya ina saidawa. To wai sai aka ce sana'ar jakkai ba ta da kyawu, haramun ce. Malam, muke so ai muna bayani. Alal haƙiƙa wai ƙarin bayani sai aka ce saboda sana'ar zakkai ba ta da kyau, kaga zakkai ko zakka ba su da ba a hidda mu zakka. Alal haƙiƙa sana'ar jakkai ba haramun ba ce, sai da jaki ba haramun ba ne, halal ne. An gane ko? Hadisin da Annabi sallallahu yake cewa idza harrama Allahu shay'an, ana fahimta ko? Harrama thamanahu, bai kuma shi wannan ba. Idan Allah haramta wani abu, to ya haramta ainihin sayar da shi ko cin farashin shi. Ba irin wannan ba ne a gani. Allah ya haramta ainihin cin naman kare, an gane ko? Ya haramta cin naman kare, sannan kuma ya haramta sana'ar kare, sannan ya haramta ainihin cin ainihin wato farashin kuɗin da aka sai da kare. An gane ku? Kaga ire-iren wannan. Allah subhanahu ta'ala ya haramta cin naman jaki na gida banda jakin daji. An gane ko? Amma Allah subhanahu ta'ala bai haramta ainihin cin kuɗin jaki da aka saida ba, sai dai in an samu wata illa. Ana fahimta? Mai sana'ar jakkai sana'a ce mai kyawu, halattattar sana'a. Cewa wai jakkai ba su da zakka ba shi ba ne ke sa a ce ba halattaccen sana'a ba ce. Kuma ba a cewa jakkai ba su da zakka. Jaki yana da zakka. Abinda ake dibi ba wai adadin jakin ba, ba yawan jakkan a hidda mu zakka ba. Shi dukiya ce ta sana'a, kuɗin da ake sana'a da su. Jakkan nan miliyan nawa ake sai aka sai su, shi ake lissafi. Idza hala alaihi hawlu wa balaga nisabu, dukiya ta jakkai, sana'ar jakkai, in shekara ta zagayo lokacin da ka fara sana'ar jakkai da wannan kuɗin, in shekara ta zagayo kuma sun isa nisabi, kuma ya zama mallaka kace babu na kowa a ciki, sai ka fidda zakka. Kuɗi ake hidda ma zakka, ba zakkai ba. Ya shi jaki bai zo ba a ce a hidda mai zakka. An gane ko? Kamar za a ci raƙumi a hidda mai ainihin raƙumi 5, a hidda ainihin akuya guda, ko ba haka ba? Raƙumi 20, hazo raƙumi 20 a hidda awaki huɗu, gashi nan dai, ko kuma saniya 30 ko suka bana a hidda ainihin wato tabi'i, ko ba haka ba? In sun kai 40 ko 50 a hidda abun nan musinna. To ba irin wannan ba. An gane ko? Kuma tumkiya ko akuya in sun kai 40 a hidda guda, daga nan sai sun kai 120 a hidda guda biyu. To shi jaki baya da irin wannan, shi bai daga cikin an'am, ba bahimatul an'am ba ne allati tuzakka fiha, wadda aka hitar da zakka a cikin su. Shi baya daga cikin wayannan. An gane ko? Amma kuma dan kasancewar jaki bai da zakka, ba a fitan mai zakka, ba shi ba ne cewa dukiyar da ake sana'a zakkai da ita a ce ba ta zakka. Duk mutumin da yake sana'a da dukiya da kuɗin shi na sayan zakka yana saidawa, in har kuɗin nan sun isa zakka, to kuɗi ne ake lissafi, ya duba wace shekara, wani wata ne ya fara sana'ar zakkai da wannan kuɗin. In shekara ta zagayo sai ya lissafa, in sun isa zakka ya fidda. Wannan shine. An gane kuɗin uwa? To da haka kenan sana'ar jakkai ta halatta. To yaushe ne jaki yake zama sana'ar shi ta zama haramun? A inda sana'ar jakkai ta halitta ka sai da jaki, kamar yadda malamai suka yi bayani, ka sai da jaki ga wanda zai hawansa ko zai amfani da shi ya aiki da shi. An gane ku? Kaga ka samu lada. Dama jaki an yi shi dan hawa, ko ba haka ba? Wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, ko ba haka ba? Duka wannan dan a hau ne inji Allah. To an yi shi dan a hau ko a yi aiki da shi, a yi wata hidima da shi, ko a daura masa abin yana jan ruwa. Idan kana sana'ar jakkai, kana sai da jakkan ga masu amfani da su wajen yin aiki da su ko wajen hawa, sana'a ce halattaccen sana'a wadda in ka ci riba ka ci halal. Amma idan ya zama kana sana'ar jakkai, kana ɗauka kana kai ma arna suna cin, suna yanka jakkan, kuma kai ma ka sani, ka tabbatar da wayannan da kake kai ma wannan jakkai ka yi lodi daga Najeriya kuma daga ina ne, wayanda kake kai ma 'yan China ne ko 'yan Najeriya ne, arna masu cin zakkai, ka sani, ka amince ma haka, wannan sana'a ta ka ta jakkai kai haramtacciya ce. Banda ɗan uwanka da ke ɗaukar jakkai yana kai mai 'yan uwansa musulmi suna amfani da su, su saye su yi amfani wajen aikin gona ko jan ruwa ko a hau. Shi tashi sana'a halal ce. Amma kai da kake saida ma arna wannan jakin da za a yanka a ci, kuɗin da ka saida ma arna wannan kuɗin jaki haramun ne ka ci su.
An gane ku? Saboda haramun ne a ci jaki yanzu kuma kai ka saida shi inda aka cin shi. Ana fahimta? Yawwa, don haka baya dace a nan ne sana'ar jakai ta ka zama haram ba a ko ina ba. Allah ya sa mu gane. Irin wannan sana'o'i suna da yawa, mutane suka yin su ba sa bincike, kawai mutum ya faɗa sana'a kawai ido ruhe, yana ganin tun da dai ana samun kuɗi. An gane ko? To ina ganin tambayoyin kuma a taƙaice a nan dai suka tsaya. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa mun ba da amsa daidai, kuma ya ba mu lada inda muka yi daidai, kuma Allah ya yahe mana idan mun yi kuskure wajen ba da amsa wannan tambayoyi. Abin da muka faɗa da kuskure, wato daga gare mu ne kuma daga shaidan. A insha Allah har kullum ƙofa tana buɗe bisa ga wannan ainihin wato a wannan bigire na amsa tambayoyi na 'yan uwa a addinin musulunci. Idan mutum yana da tambaya wadda ba ta tada hankali ba, ba ta fitina ba, ba ta ainihin tsokana ba, a'a, tambaya a addinin musulunci don ya fahimci wani abu da yake so ya fahimta, ko don 'yan uwa su gane. Ko da mutum ka san abun a addinin musulunci, an yarda ka yi tambaya domin 'yan uwanka su gane. Ga Jibril alayhi salam ya zo na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga abin da shi ya san shi, amma kuma Annabi ya san wani daga cikin wasu abubuwa. Akwai abun da shi kuma da Jibril da Annabi ba san shi ba, shine alkiyama yaushe ne. Amma sahabbai duka wa'annan tambayoyi da aka yi babu wanda ya san wannan abun. A ƙarshe da Jibril ya ƙare tambayoyi, sai Annabi ya ce ma Umar, kun san wane ne ke wannan tambayoyi? Umar ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzon sa kada sun kasan ko wane ne. Annabi ya ce to wannan fa Jibril ne, shine Jibril ya zo muku yu'allimukum dinakum, don ya sanar da ku addinin ku. Kaga ashe mai tambaya wani lokaci as-sa'ilu yakunu mu'alliman, ba ma aliman ba. Mai tambaya yake iya zamo mai sanarwa, mai shine yake ba da fatawa. Saboda in ba dan tambayar ka ba, da ba za a samu amsar wannan ba. Ana ba da amsa, mutane suka amfani da wannan. Kai da kai tambaya, kai ne kai sanadiya, za ka samu lada, kana da kamishin lada duk wanda ya amfani da wannan tambayar. An gane ko? Don haka kowa tana buɗe, yan uwa musulmi, insha Allah. Ko dai mutum ya rubuta tambayarsa ya turo a nan markaz namu CSP Alhazzaki a nan masallaci wannan. Ana fahimta? Yau ko dai ya turo abinsa a rubuce, ko kuma ya tura ainihin gidan radio Tambara wajen Abdulmalik Dan Malam, inda muke amsa tambayoyi can a gidan radio Tambara insha Allah, ko kuma ya tura a gidan radio Rahma. Ana fahimta ko? A inda muke amsa tambayoyi irin wannan insha Allah, ko kuma ya ainihin wato nemi Malam Salihu Gwani ya bashi tambayar ko ya ga masa tambayar. Ana fahimta? Ko kuma ya ainihin zo takanas ta Kano, Farmasi Islamic Hikima, ya je ya kai tambayar shi a rubuta. Ana fahimta? Ko kuma ya turo tambaya a cikin group majmu'a na Hayatul Qurra, in ya san wannan majmu'a ko kuma in yana ciki. Idan Allah ya samu leka a majmu'a mun ga tambayoyin bayan Allah, sai mu dubi abin da muka ibada amsa mu ba da, wanda ba mu sani ba kuma bar shi sai lokacin da muka binciko. Ana fahimta? Yawa, amma ka shedin ka dan uwa da kira na a lambar waya ta, ka ce ka kira ni ka yi tambaya, ban amince mu wannan ba, ban ba da dama ba wani mutum ya kira ni takanas ta Kano kai tsaye, malam ina da tambaya. Ni ban shashatar da kaina wannan ɓangare ba, kuma ina hushi in ka kira ni ka ce min ainihin wato tambaya ke gare ka. Na farko da ka kira ni in ce to malam yaya, ko dai ka ce min kana da yaran za ka makaranta, ko kana so ka ce ka zaka yi inscription wajen mu ɓangaren abin da share shi namu na jami'a, ko kuma abin da ya sha ɓangaren kasuwanci, kila kana so ka tambayi a cikin harkar kasuwanci na me kake so ka tambaya, wane kaya kake tambaya. Amma da zaran ka ce malam tambaya ce gare ni, sai na ɓaci in ce maka malam ni ban zauna ba ko da yaushe saboda tambaya ba, ban zauna don amsa tambayoyinku ba, ina da harkokin yi. Wani lokaci ina ta hanya kawai mutum ka kire ni kwatsam ka ce min kana min tambaya saboda me, kai ka karantar da ni. Ilimi wasa ne, shekaru da dama ne mutane hiya shekara 30 da wani abu mutum yana karatu, yake karatu, yake karatu, ke binciken karatu, sai kai tsaye ka kira ni a hanya dan dai baka san darajar ilimi ba ka ce malam ina tambaya. Wallahi malamai ku shiga taitayen ku, wannan wulakantar da ilimi ne kuma wulakantar da ku ne malamai. Ban san ka ba kila ba, kawai kila jin suna na kai wani na ma baka lamba ta ka kira ni, ai kira ga lamba wani kira shi kai mai tambaya. Kashe ɗinka da ya mai irin wannan. Ba na amsa tambayar mutumin da ko da na san ta wallahi ba na baka amsar tambaya idan ka kira ni a waya.
In kana so ka je takanas ta Kano ka tarra ni a inda nake, ka ne in baka sani ka nemi sani a ina nake, ka zo ka min tambaya, in na sani in baka amsa. Kuma ka shedin ka da turo min tambaya a WhatsApp kina, a'a, ka koma cikin group. An gane ko? Wannan duk kaskantar da wulakantar da ainihin ilimi ne da masu ilimi. Malamai, ku shiga taitayen ku, ku ɗauki matsayin ku da darajar da Allah ya baku. Shi sa yau aka washi gari ilimi na addini ya zan banza. Wai mutum, ah, malam, muna so a sa mana littafin kaza a cikin WhatsApp mu nika. Ka ji don Allah wulakanci. Shi malami a WhatsApp ya yi karatu, shekaru ne muka bata, sama ga shekara 30 da 'yan sama mutum yana karatu. A ba ka sai irin wahalar da kuma har yanzu muna karatu. Magana ga nake maka yanzu, a halin yanzu muna cikin imtihani ikhtibar al-elektroni, muna examen muke electronic a Saudiya. Yanzu haka nake maka magana a jami'a muna cikin ikhtibar, ba mu gama karatu ba, har yanzu karatu muke yi. To yanzu shikenan kawai mun bata lokacinmu wajen karatu ko ne fanni, sai kawai ka kira ne dan ne kawai kun shashatar da malamai, kun ɗauki su ba komai ba. Ka kira malamai ka ce malam ina tambaya kawai, bai ma san ko wane ne ba. Ka shaidin ku malamai, Allah ya sa mu gane. Na'am, insha Allah a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.